Muke cewa Allah ka sa duk inda muke mu zamanto mabuɗi na alkhairi, mu zamanto makulli na sharri. Wallahi ko yanzu abinda Bahaushe ke cewa kasuwa ta watse, ɗan koli mai rabanci ya ce ko dan tarihi zai iya ruwaitowa cewa yanzu akwai adadi na mutane da muka same su cikin matsala wanda ya kamata su mutu, muka zama sababin kuɓutar rayuwarsu. Yana da bambanci da wanda ya yi fatawa, fatawarsa ta zama sababin tafiya lahira. To yanzu kwanan nan a jihar Katsina, banda akwai ƙaramar hukumar Batsari, akwai Jibiya, akwai Ɗan Musa, akwai Safana, sannan akwai wata local government kwanan nan ta biyar wanda kowa yana kallo da malamansu, ko akwai mai Kurfi, da malamansu da sarakunansu da 'yan siyasarsu a waɗannan local government ɗin suke jagorantar a kira ɓangarorin a zo a zauna. Ai kowa yana ganin zaman da ake a social media ko? To da Allah, Asadu Sunna ne ya je gurin ya jagoranci zaman sulhu? Me yasa a can ɗin da ake zaman sulhun ba a magana? Me yasa? To ko ranar Juma'a ne ko? Kuma bincike ya nuna a can ɗin da suke yin wannan zaman a matakin local government, dukkan inda aka ji daga ran da aka zauna da sunan sulhu ko sasanci kamar yadda suke faɗa, akan samu ƙaranci ko kada an ja layi daga ranar wani bai sake mutuwa ba. Lala ya zama alheri ko bai zama ba? To amma ka gani wasu suna faɗa cewa shekara 9, 10 gona bai zayuwa, hanya wata hanyar ma ta zama hanyar mutuwa binta. To amma kaga da yake can ɗin ba Asadu Sunna ba ne ya je jagoranci, masu soke-soken dan Allah kaji suna suka a can? Wasu ma ba su san an yi ba ko? To muna roƙon Allah, Allah ya ci gaba da faɗaɗa abu. Mu ko ba mu zami ba, kowa yi zai jagoranci, in dai al'umma Allah zai taimaka ta zauna lafiya, a daina zubar da jinin mutane. Hanyar duk wanda Allah ya ga dama ya sa abin nan a hannun shi, kowa ya Allah ka san abin a hannun shi. Mu shine fatan da muke, ko ba musulmi ba ne. To sai magana yanzu kwanan nan wata yarinya wai ta je ta ciwo turanci na ɗaya Ingila ko? An dawo ana maganan cewa wai an ba ta 200,000. Mutane na ta magana wai an wulaƙanta ta, ba a yi daidai ba. Da aka kira ni na ce wallahi ta gode ma Allah ma da ta samu 200,000. Saboda me? Kakkumanta wani gwamna daga cikin gwamnonin nan yanzu da aka ce an samu matsala an kashe mutane, lala da ya tashi ya je ta'aziyya, mutanen da aka kakkashe a gurin nawa ya ɗauka ya bayar a madadin kowane mutum da aka kashe? A'a, 500,000 ne. Eh? Dubu nawa? 500,000. Kuma wannan ana magana kowa ya san a gida a ƙauye ana saurin aure, da wuya ka ga mutum da mata ɗaya in ba sabon aure ba ne, matashi ga 'ya'ya. A je gidan a ɗauki naira 500,000 a ce an ba wannan gidan tunda an kashe mutum ɗaya a gidan, ba la'akari da matan da 'ya'yan da ya bari ba. Kuma kusan wannan abin ya zama kamar ittifaƙi ne. Da ran da aka kashe, ina ganin cikin Ramadana muna wajen tafsiri, akwai inda aka samu wannan problem ɗin, jirgin sama ya kuskure ya sako bam. Ɗaya daga cikin ciyamomin da ne waya da shi ya faɗa min cewa ai yana wani uzuri ne ya je, mutanen da aka samu wannan issue ɗin kowanne za a bashi 500,000 biyar. Yanzu tsakaninka da Allah, maganan dai diya a Najeriya ka ce a biya, kai ma ka san maganar wa. To waɗanda fa cikinsu ne suke cewa sai an yi yaƙin nan shine hanyar murƙushe matsalar nan, su ne kuma waɗanda in an yi mutuwa an kashe mutane za su je su ɗauki naira 500,000 su bayar a madadin wanda aka yi mai aka kashe. To mu da muka ce a zauna lafiya, kar a kai ga da sunan yaƙi a kashe ka, a ya ɗauki 500,000 ba abin da za ta tsinana ma. Shi yasa da aka zo ana ta magana na ce wallahi a gode ma Allah ma da aka bata 200,000, dan ita turanci ta ciwo, dan ga wasu ransu ya tafi, amma nawa ake ba su? 500,000.
Rai ya tafi. Ana ba da dubu nawa? 500,000. Kaga sai ta gode ma Allah, ta ciwo me Allah ya samu dace. To irin waɗannan abubuwan suna nan. Sannan magana ta gaba bayan wannan, masu bugo min waya da sunan an kama ɗan uwansu, ba zan shiga duk wata magana da take da alaƙa da kuɗi ba. Kwanan nan an kama wani a wata jiha, kuma malami ne ma na addini. Suka bugo min waya suna so in shiga. Na kira su, na fara musu nasiha su ji tsoron Allah. Suka ce min wallahi su wanda suka je suka kama ba su san malami ba ne. Su wani ne ya buga musu waya ya ce a zo a ɗauke shi, an ɗauke shi za a samu miliyan 100. In foma wa fikum samma'u da lahum. Kuma suka ce min daga inda suka taso zuwa garin da suka je suka ɗauki mutumin nan, kafin su je su dawo tafiyar kwana 4 suka yi a mashin. Amma wani matsiyacin yana zaune cikin gari, yana rayuwa tare da su, ya buga waya ya ce a zo a ɗauke shi, idan an ɗauke shi za a samu miliyan 100. To ko da na riga na shiga maganan, na samu sun fara maganar kuɗi. To duk wanda ya bugo min waya, in an fara maganar kuɗi da wasu ka sani, ba zan shiga ba. Ba abin da ya daman da negotiative da wani in an kama shi akan tattauna maganar kuɗi nawa za a bayar. Idan an kama, abin da zan in magana kuɗi ba ta shiga ba, in yi nasiha ga waɗanda suka kama, in sun duba girman Allah, sun duba girman abin da muke faɗa, su saki wanda suka kama. Kuma wasu in mun musu nasiha a haka, wallahi suna ji kuma suna sakin wanda suka kama. Amma duk wanda ya je fara magana kuɗi ko an je an kai, tunda wannan aikin da muka yi na ƙarshen nan, kwato mutanen nan 130 da muka yi, ba maganan kuɗi da ya shiga tsakanin su da shi ba, ba da shi wasu suka so su ɓata aikin ba, su nuna cewa ba a yi ƙoƙarin komai ba, ai sai da aka biya. To duk wanda aka ka, in zan iya nasiha, dama mu alaƙar mu da kowa, ko jami'an tsaro sun sani, shine nasiha. Maganan kuɗi tsakanin kai da wani, in an kama ma ɗan uwa, in kun fara kai ta shafa, ni bata shafan ba. Kuma duk wanda aka kama ɗan uwan shi ya mun magana, da na ji an fara maganan kuɗi tsakanin ku da su, wallahi fita zan yi, ba ruwana, ba abin da ya daman da wannan. Wanda haka duk wanda aka kama mai ɗan uwa suka je suka fara maganan kuɗi, kan ma ka bugo min, dan wallahi ko ka bugo ba zan shiga ba. Yawa, wannan ita ce magana ta gaskiya. An gane? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kaga sai ya ce thumma yadhkuru wa fi da'iratil ma'arif al-islam.